وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله وأجارنا من الضلالة. ثم أما بعد، يا أخوة المسلمين، السلام عليكم. Ina farin cikin a halartar wannan masallaci mai albarka da ke corner shop na Prince of Princess Estate. Wannan ita ce muhadarar farko da zan fara gabatarwa a wannan masallaci. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa alkhairi ce. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa alkhairi ce wannan muhadara. An ba ni darasi mai faɗi, an ce fadail ayyam Ramadan, falalolin ranaku ko kwanaki na watan Ramadan. Ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa in iya wannan aikin da aka ɗora. Na biyu kuma, Allah ya ba mu ikon gabatar da shi wannan aikin a yadda za a fahimce shi, a aiki da abin da aka fahimta. Allah ya ba mu ikon tsakanin magariba zuwa isha'i da muke da shi, mu yi mafi yawan abin da ya kamata. Ba lalai ba ne mu iya gama darasi, ba lalai ba ne, gaskiya magana, saboda yana da faɗi. Amma muna roƙon Allah ya ba mu dace. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani da fari yana cewa: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. Har zuwa ƙarshen aya. Allah ne yake cewa watan Ramadana wanda a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani. To wannan watan na Ramadana, cewa da aka yi an saukar da Alƙur'ani cikinsa ya ishe shi falala. Duk abin da yake da alaƙa da Alƙur'ani, da wannan abu mai daraja. Saboda me? Darajar Allah tabaraka wa ta'ala ta ɗaukaka, ta fifita. Shi sa annabin da aka sauko da Alƙur'ani sai kowanne daga cikin annabawa daraja. Al'ummar da aka saukar mata da Alƙur'ani muke da sai kowace al'umma daga cikin al'ummomi daraja. Watan da aka saukar da Alƙur'ani shine Ramadan, sai kowane wata daga cikin watanni daraja. Duk wanda yake da alaƙa da Ƙur'ani za ga ya fifita. Mahaddacin Alƙur'ani sai kowa daga cikin al'ummar musulmi daraja. Da Allah ya ce khairukum man 'allama al-Qur'ana wa man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Wanda ya fi kowa alkhairi shine wanda yake koyon Qur'ani kuma yake koyarwa. So Qur'ani ne gaya makura wajen daraja. Allah ya sa mu dace. Shi sa aka ce wannan watan na Ramadana ya fi kowanne da cikin watanni saboda cikin sa aka saukar da Alƙur'ani. A wannan ayar Allah tabaraka ta'ala sai ya magana wani aiki ɗaya da za a yi daga cikin ayyukan ibada, shine azumi.
Da Allah ya ce faman shahida minkum shahra falyasumhu, wanda duk yake da rai aka ga wata to ya azumci wannan wata. Ashe azumin watan Ramadana wajibi ne saboda nassin Qur'ani ne ya wajaba. In aka ce azumi mai ake nufi shine a lugha kamewa, kin yin wani abu ka bari, kamar da ainihin Allah ke kaito na Maryamu, inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallifa al-yawma insiya. Sawm ta ce na yi alwashi na alƙawari da Allah mai rahama zan yi azumi, sai ta fassara azumin shine ba zan yi magana da wani ɗan adam ba yau. Ashe kamewa daga barin wani abu shine azumi. A lugha shine kamewa daga duk wani abu da yake ainihin karya azumi na ci ko sha ko kusantar iyali, tun daga fitowar alfijir har zuwa faduwar rana da niyyar ibada. Idan mutum bai ci komai bai sha komai ba tun kafin alfijir har rana ta faɗi, amma ba ibada yake nufi ba, wanda bai samu ladan azumi. Yawancin maganganun da za mu ci daga cikin abin da na ɗan lakaso maganganun ainihin Malam Muhammad Salih bin Salih Al-Usaimin, Allah ji kansa. Ya yi ƙoƙari wajen tattauna kan wannan matsalar da ainihin muke kanta. Da farko, ina hikimar wajabta azumi? Allah tabaraka ta'ala faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa ya yi ladina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, sai ce la'allakum tattaqun. Takawa, jin tsoron Allah. Hikimar da ta sa aka wajabta mana azumi ne, idan muka yi azumi za mu samu takawa, jin tsoron Allah, da ita takawa nan za mu shiga aljanna. Ashe azumi yana kai mutum aljanna. Wani yake cewa za a yi mun wasiya, wannan ya zo a cikin littafin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam Abi. Sai mu zana yake cewa alayka bisiyam la mithla, ka riƙe azumi ba kamar shi. Yi mana nasiha, menene zai shiga da ni aljanna cikin sauƙi da sauri? Za a ce ka riƙe azumi babu kamar sa. Shi azumi yana da falaloli da yawan su. Manzo Allah yake cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani da Allah, shi mu'mini ne kuma yana neman ladansa a wurin Allah, Allah tabaraka ta'ala ya gafarta masa duk abin da ya gabatar da zunubansa. Wannan ta ishe mu falala daga cikin falalolin azumi. Wannan watan na Ramadan, Allah tabaraka ta'ala ya mana ni'ima da wannan wata mai albarka. Daga cikin ni'imominsa da Allah tabaraka ta'ala ya mana madawwamiya, malamai suke cewa na farko, kun ga cikin wannan watan aka saukar da Alƙur'ani, na Qur'ani ne ga shi mun faɗa, hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. A cikin wannan watan ne aka yi yaƙin Badar, wanda Allah tabaraka ta'ala ya ɗauka musulmi da musulunci, ya kasance da kafirai da kafirci. A cikin wannan watan ne aka yi fathu Makka, aka ci Makka da yaƙi, inda Allah tabaraka ta'ala ya rusa ainihin kafirci da gumaka da aka tattara a cikin Ka'aba, aka tsaftace Ka'aba, addinin Allah ya ɗaukaka. Kuma wannan ma daraja ce. Sa'annan kuma a cikin wannan watan ne aka bai wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwa kamar haka. Na farko ake cewa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, tashi bashi da bakin mai azumi zai riƙa yi, don ko ka goge baki, ka yi brush, ka goge harshen ka, duk da haka dai tashin wani abu wanda ba ka jin daɗin sirrin fitowa daga hancin ka ya tururi ne da yunwa, to kar mai azumi ya dawo. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la khalufu fami sa'im atyabu 'inda Allah min rihil misk. Allah ya fi son wannan tashin da bakin ka zai riƙa yi sama da yadda kake son turare a miski. Ba ana nufin mutum ya bar bakinsa daga jaja ba ne. Wani sai wata ɗaya, wata biyu ma bai brush. Wannan waye ne, wannan kazanta ce. Amma wanda yake ka goge bakin da safe, ka goge da rana ma, a zahar, al'asar, Kai gab da magariba still kana jin tashin wannan yunwa, tururi da yake fitowa daga hanjinka. Kar ka damu, bawan Allah. A wannan watan ne muka samu wannan daraja, har Allah ce ya fi son tashin bakin fiye da turaren almiski. A wannan watan ne mala'iku za su dinga ainihin roƙa mana gafara har mu buɗe baki. Mai azumi mala'ika na roƙa mashi gafara har ya buɗe baki. Kuma lokacin buɗe bakinka akwai addu'a da za ka yi a karɓa. Na daga cikin addu'o'inka lokacin yin azumi ana karɓa. Haka nan ka zo buɗe baki kuma ana karɓar addu'a. Wannan falala ce, daraja ce. A wannan watan ne malamai suke cewa ake wa aljanna kwalliya, a ƙawata ta. Saboda me? Saboda mu masu azumi. Allahu akbar. Wannan daraja ce. Sannan a wannan watan ne ake ɗaure shekaru, sai ga wani masallaci na cika, mutane suna azumi. Wani ba ku taɓa sanin musulmi ba ne, amma da watan azumi za ka san musulmi, saboda zai zo masallaci. Saboda ne darajar watan. Ashe akwai darajoji da yawan gaske a cikin wannan watan ne, kamar yadda za mu zo nan gaba, ake gafarta wa mutane ƙarshen watan Ramadan. Za mu ji a tun daga farko ne har ƙarshe kullum. Shi wannan wata yana da daraja mai yawa jama'a. Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, yake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi cewa: atakum Ramadan, jama'a, watan Ramadan fa ya zo, shahrun mubarakun, wata ne mai albarka, farada Allah azza wa jalla alaikum siyamu, Allah ya farlanta muku azumin shi. Tuftah abwaabus sama, ana buɗe ƙofofin sama. A wata riwaya ana buɗe ƙofofin aljanna, ma'ana gafara za a yi. Yace wa tughlaqu abwabul jahim, kuma ana rufe ƙofofin wutar jahim, ma'ana ba a san azabtar da. Wa tughlaqu fihi marad shayatin, kuma ana rufe, a wata riwaya an ce ana ɗaure ainihin kangararrun shaitan. Fihi lailatu, a cikin wannan watan akwai wani dare, hiya khairun min alf shahr, wanda ya fi darare ai na watanni, ya fi watanni 1000 daraja. Shi dare ɗaya ne, amma ya fi watanni 1000 daraja. Lailatul Qadr ke za mu magana sun lokaci ya ce malai ke zala yake cewa man harum khaira khaira, duk wanda aka haramta mishi alherin wannan wata, bai samu darajojin nan ba da falalolin da muke faɗi, faqad harum, wannan shi aka haramta wa alheri. Jama'a, ana kiran mu na farko dai mu dage. Na biyu, za a yi mana maraba, yana congratulation, watan gafara ya tsaya. A lokacin da wasu baƙin ciki suke jin ba za a yi cin abinci wata guda, yanzu wani gona sai ya mai yawa kaza kaza. Shi manzo Allah yana wa mutane ainihin murna, yana taya su murna cewa watan gafara ya tsaya. Allahu akbar. Wannan kuma babu laifi kenan mu riƙa ainihin yi wa juna murna in wata ya tsaya. Ba da ai ashe watan Ramadan ya tsaya, Allah ya sanya mana alheri, Allah ya sa mu ainihin dace da alherin wata kaza kaza. Amma hadisin da ake yawo da shi wai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya bai wa dan uwan shi labarin ainihin ganin wata an gafarta mishi zunuban shi, wannan ba hadisi ba. Ga abin da ya tabbata na Imam Nasa'i ya fitar da shi, hadisi ne sahihi. Za su sai wa sahabbai murna cewa wata Ramadan ya tsaya. So babu laifi kenan mu juna ainihin murna. Sannan Abu Hurairah har ila yau, Allah ya ƙara masa da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu amalin adam lahu, kun ga dukkanin aikin ɗan adam nashi, illa siyam, banda azumi. Ma'ana inda Allah ya cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, duk wanda ya aiki alkhairi da za a ninka mishi ladar 10. Shi sa ba Allah ya ce kowane aikin adam ka san ladan da za ka samu na, amma banda azumi. Yana daga cikin falalar azumi, kai kanka ba san iyakan ladan da Allah zai baka ba, don ladan na da yawa. Fa innahu li, Allah ya cewa nawa ne. Wani hadisi kursi ban rabci kursi rabci kuma sai shi fa innahu li wa ana ajzi bi, Azumi nawa ne, in ji Allah tabaraka ta'ala, ni ne zan saka wa bawa na da shi. Sai mu za a ci gaba cewa wasu yawon junna, kun ga azumi garkuwa ne, irin garkuwar da ɗayan ku zai sa ya kare kanshi daga hari in ana yayi, harin shaitan, harin wuta, to azumi na kare. Idan kana yawmun sawmi ahadikum, idan ɗayan ku na azumi a wani yini, fala yarfus, kar ya nemi iyalinsa, ana kare saduwarsu ko maganganun da za su kai ga saduwar iyali. Wala yaskhar, ka kuma ya riƙa ɗaga murya yana ihu, yana kwarmato, yana wauta, suna dambe, ce abokina ne tun muna yara, sai ya kama shi da kokawa. Za a ce kada haka. Fa in sabahu ahadun, da wani ma zai zage shi, aw qatalahu, ko ya yaƙe shi, falyaqul, to mai azumi ya ce inni imru'un sa'im, ni fa mutum ne mai azumi. Ashe idan ka ce ni mai azumi ne, ba ne ya kai ba, saboda manzo Allah ya ce ka ce. Manzo Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yadi, na rantse muku da wanda ran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke hannunsa, la khalufu fami sa'imi, tashi ko bashin da bakin mai azumi zai yi, atyab inda Allah, shi ya kamshi a wurin Allah, min rihil misk, fiye da turaren almisk. Wato mutum kare da ka tsaftace bakinka, babu laifi ka yi asuwakin za ka yi azahar, ka yi asuwakin za ka yi la'asar, ka yi asuwakin za ka yi magariba, amma duk da haka kana jin bakinka na tashi, kanka da azumin. Allah subhanahu wa ta'ala yana baka lada akan wannan. Sai Allah ya ce lis-sa'imi farhatan, mai azumi yana da farin ciki guda biyu, ya farahu ma da zai yi su, idza afṭara, in ya buɗe baki, fariha, sai ya farin ciki. Wa idza laqiya rabbahu, in ya haɗu da ubangijinsa ranar kiyama kenan, fariha bi sawmihi, sai farin ciki saboda ladar da zai ga an bashi ta azumin shi. Muttafaqun alayhi, Imam Bukhari, Muslim suka fitar da wannan hadithin, wal lafzu lil Bukhari. Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi yake cewa lalle annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kun ga a cikin gidan aljanna ko wata ƙofa ana ce mata ar-Rayyan, babu mai shiga ta wannan ƙofar sai masu azumi ranar kiyama. Wanda zai shiga aljanna ta ar-Rayyan to mai azumi ne kawai, ba wanda zai shiga in ba su ba. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhu, ba wanda zai sai shiga ta ƙofar nan. VIP ce, ƙofar manyan mutane ce. Sai wanda za a iya cewa su ne masu azumi. Allah ya sa mu ci. Yuqalu, za a ce aina sa'imun, ina masu azumi, ku taho nan ne, ku taho ta nan, ga ƙofa ta manyan mutane VIP. Fa yaqumun, sai duk mu tashi sai mu je. La yadkhulu min ghayru, za a ƙara mai shi ba wanda zai shiga aljanna ta wannan ƙofar in ba masu azumi. Fa idza dakhalu, idan muka shiga aljanna ta ƙofar, to kule ba sai a kulle ƙofar. Falam yadkhul minhu ahad, ba wanda zai shiga ta wannan ƙofar. Sau uku za a yana faɗa don ku gane muhimmanci da kuma ainihin matsayin wannan ƙofa. Me ya kawo mutane wannan daraja? Azumi. Azumi. Ku gana shi, azumi yana da falala mai yawa. Dararen Ramadana ba, tun daga farkon dare na Ramadan har ƙarshen dare na Ramadan falala ke gare su. Abu Hurairah, Allah ya kara masa da yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kanat awwalu laylatin min Ramadan, idan aka ce yau gashi daren farko na Ramadan, misali an ga wata da magriba yanzu, da wannan daren da muke ciki na Ramadan, shi sa malamai suke cewa za a iya fara tarawih daga wannan daren, ba wata ya azumi ba, tun daga wannan daren Ramadan